Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A hankali na tako zuwa bakin gadon, na kai zaune a takure. Ban iya juyawa na kalle shi ba don yana a yadda yake kwance har lokacin. Ki saki jikinki don ni a matsayin yayanki nake gare ki, ko ba haka ba? Na ɗan gyaɗa mai kai a hankali. Ya ce idan kin san haka ne, ina son ki faɗa min meye matsalarki ko damuwarki. Shiru na yi don ban gane inda tambayar shi ta dosa ba lokacin. Ina tambayar ki kin yi shiru, me yake damun rayuwarki ne Zara? Ki saki ranki ki faɗa min ko mene ne ke damunki a ƙasar nan. Na ɗan juyo kaɗan na kalle shi kafin in ce ni ban da damuwar komai tare da ni, sai dai na rashin kowa a tare da ni. Yanzu ni da nake ɓata lokacina ina kula ki ba kowa ba ne a kusa da ke kike nufi ko me? Na ɗago ido tare da ɗan juyawa ina satar kallon shi a daidai lokacin da hawayen da nake dannewa a idona suka silalo min a fuskata shar lokaci ɗaya. Na ce da zan samu kai ma ɗin ka nisance ni da zai fi min sauƙi. Zan so ka yi min adalci ka bar ni kamar yadda ka ce kana buƙatar in nuna wa kowa a ƙasar nan da ba wani alaƙa a tsakanina da kai sai na 'yan uwantaka. Ya ce wannan kuma abin da kika san ba zai samu ba ne a gare mu. Don ke kin sani, ni ma na sani akwai haƙƙi mai girma da ke kawunanmu. Na tare mai numfashi da faɗin amma mu kaɗai muka san da wannan zancen ai a ƙasar nan kaf. Ya ce wannan kuma abin da ya shafe mu ne don bai shafi kowa ba, ko in ce tsarina ne ni da zuciya kan abin da zai fishe ni nan gaba. Duk da na san kina ƙoƙari wurin bin dokar da na saka miki, don na yi maki umarni kin bi abin da na saka ki ba da gardama ba, sai dai a guri ɗaya kina ƙoƙarin ƙin bin dokata ta hanyar yin mu'amala da wasu mutanen da baki sani ba. Har ya kai kin janyo fushin zuciyata na mare ki, wanda hakan har ya janyo miki kwanciya ciwo na ɗan lokaci. Ɗago kai na tare da ɗan juyowa gare shi na kalle shi, hawayen idona ke ta kwaranya a lokacin da ƙyar na iya buɗe baki na ce, ba na yi hakan ba ne don in baƙanta maka rai yaya. Zaman kaɗaici ne ya ishe ni har na fita don in miƙe ƙafata, a can muka haɗu da su Ramla da mijinta da suka kawo ni gida ranar. Amma kin san na hana ki yawan mu'amala da waɗanda ban san su ba tun farkon zuwan mu ƙasar nan da ke. Yaya kike zaton ina mijinki hakan ba zai ban haushi ba in ga wasu sun sauke ki ba tare da sanin inda kuka fito da su ba? Na sake faɗin to ka yi haƙuri yaya, ba zan sake hakan ba in Allah ya yarda. Ya ce ai zancen ya wuce a gurina tun lokacin. Yanzu ki kwanta ki ci gaba da barcinki. Ni sallah zan yi yanzu. Yana faɗin haka na ga ya miƙe ya bar gadon. A zatona ɗakin shi zai nufa, sai na ga ya doshi hanyar bayina. Na ja a hankali na kai kwance na kwanta a takure tare da jan bargo na rufe kaina da shi, ina jin ya fito. Wurin da nake sallah ya dosa ya tayar da sallah, ina mamakin shi a raina. Kusan kwana na yi a tsorace saboda ban fahimci sauyawar da na gani a tare da shi ba har lokacin. Don a rayuwata ban taɓa zaton ganin sauyawa haka a gare shi ba tun ba a kai wani lokaci ba. Tun ina jin motsin shi yadda yake karatun sallah har ya kai barci ya ɗauke ni ban sani ba. Ban san lokacin da ya ƙara karantawa ba, sai dai na wayi gari na sake ganin shi kwance a gefena ya takure a guri ɗaya. Sai da na ƙarewa yadda yake kwancen kamar baya son in ji motsin kwanciyar shi a ɗakin ya kwanta a lokacin. A hankali na sauka daga kan gadon na nufi banɗaki don ɗauro alwala, sai dai ina zuwa na samu fashin sallah ya zo min lokacin. Na ɗan kintsa na fito don in ɗauki pad, sai na gan shi a farke ya dafe kanshi kamar yana mai ciwo ne. Bi na yi da kallo a lokacin da yake shirin tashi zaune. Har na ɗauko pad ɗin a ɓoye ina ƙoƙarin komawa banɗaki in gyara jikina. Na ga ya miƙe ya fice a ɗakin, da sauri na saka komai har riga da siket da na saka baƙi don kada a gane abin da nake. Na koma na kwanta kenan ya sake shigowa ɗakin. Gani na a kwance ya tsaya da mamaki yana kallona, sai ya ce sallar fa ko ba za ki iya yi ba ne? Na yi, na ba shi amsa kai tsaye. Har zai yi magana sai kuma na ga ya nufi durowa ɗin gado. Ashe wayoyin shi ya manta a ɗakin ya ɗauka. Yana fita na sake sauke ajiyar zuciya tare da tunanin ko yaya aka yi Mary ta bar shi ya dawo nan ban sani ba. Ban san ya aka yi har barci ya ɗan ɗauke ni ba, ina riƙe da marata da ke ɗan min ciwo kaɗan-kaɗan lokacin.
Don ina son gari ya ƙara haskawa in sauko in nemi abin da zan karya da shi, in sha magani. Ban farka ba sai da rana ya yi sosai na tashi na ga gari ya daɗe da wayewa lokacin. Da sauri na miƙe duk da jikina bai da ƙarfi har lokacin. Sosai na shiga bayi na ƙara gyara kaina na fito zuwa ƙasa. Zaune na hango shi yana aiki a cikin laptop ɗin shi. Yana duƙe. Jin ƙarar buɗe ƙofa ta ya sa ya ɗago kai ya ɗan kalle ni. Ya mayar da kanshi ga abin da yake yi. "Kin farka kenan. Ga abinci can ki ci ki sha maganinki." Ya faɗi ba tare da ya ɗago kanshi ba a daidai lokacin da nake step ɗin ƙarshe zan sauko. Zuwa na har kusa da inda yake na kai ƙasa ina faɗin, "Ina kwana, yaya?" Kaina a ƙasa don ban iya kallon shi. Musamman ma ganin yadda muka kwana gado ɗaya tare da shi a daren jiya duk da ba abin da ya min. Amma sai na tsinci kaina yau da jin nauyin shi haka kawai. "Ki ci abinci ki sha maganinki tun marar bai matsa miki da ciwo ba." Gabana ya yanke ya faɗi don jin abin da ya ambata min. Ina mamakin ya aka yi ya sani a cikin raina. "Kin zauna kina tunanin banza a nan. Ki dubi lokaci, rana ya yi sosai ba ki sha maganin ba." Ya ce min. Haka na miƙe da sanyin gwiwa jiki ba ƙwari na nufi tebur ɗin. Haushi da takaici na sanin ina period da ya yi wanda ban san yadda ya gane hakan ba. Na zauna na buɗe kwanon abincin. Mamakin inda ya samo wannan abincin nake, na ɗan zuba kaɗan na zauna ina tsakura. Dan bakina da bai min daɗi. Da na ci abincin sosai don daɗin shi ya min a baki. Sai dai ban iya ci ba lokacin, ban san ya miƙe a inda yake ba. Sai ganin shi na yana miƙo min magani gabana. Da sauri na ɗago kai na ɗan saci kallon shi. Fuskar shi a ɗaure yake lokacin kamar ba shi ba ne muka yi magana a cikin dare da shi. "Karɓi ki sha," ya ce min. A daidai lokacin da wayar shi ya ɗauki ruri kiran na karɓa da sauri, yana tsaye bai ɗauki wayar da ke a inda ya tashi ya zo bani magani ba. Ina sha ya juya zuwa gurin wayar da sauri ya ɗauka, sai na ga ya ajiye ya zauna ya ci gaba da abin da yake yi. Zama na ɗan yi zuwa wani lokaci kafin in miƙe in ɗauke kayan abincin daga gurin zuwa kicin. Na dawo sai ban zauna ba kamar mai shawarar komawa ɗaki. Na ji ya ce, "Ki samu wuri ki zauna nan, kwanciya baya isar ki ne ke?" "Me zan yi to yaya?" Na faɗi a ɗan shagwaɓe. Ya ɗago kai ya ɗan kalle ni sai ya nuna min kujerar da ke gefen shi in zauna. A hankali na tako zuwa wurin kujerar na zauna shiru da ni da shi ba mai magana. A hankali na kai kwance, ban san ya aka yi ba na tsinci kaina ina karatun Suratul Maryam. Yana ji na bai ce min komai ba. Sai da na ƙare na ji ya gyaran murya. Ɗago kai na ina mai kallon mamaki na jin ashe shi ɗin mahaddacin Ƙur'ani ne sosai. Wayar ta yi ƙara, ɗaukar ƙarar ya ja tsaki yana ignoring ɗin kiran. Kallon shi da ya ga ina yi ya sa ya miƙa hannu ya ɗauki wayar. Daga inda nake kwance ba nisa sosai da shi, yana ɗauka ina satar kallon shi. Na ji muryar Mary kamar cikin faɗa take magana da shi. Ya tsaya yana sauraron ta kafin ya ce, "That is my final decision, Mary. Leave my daughter alone ta yi addinin da na zaɓa mata a rayuwarmu." Na ga ya ɗan yi shiru yana sauraron abin da take faɗa mai. Ya daɗe a hakan bai yi magana ba, na ji ya ce, "Good, mu zuba ni da ke Mary, za ki yi regretting ɗin wannan shawarar ƙarshe." Ya kashe wayar ya ɗan juyo yana kallona, na yi kamar ba sauraron su nake yi ba ina karatuna a hankali. "Yaushe za ku koma school ne?" Ya tambaye ni kanshi a duƙe. Sai lokacin na ɗan juyo ina faɗin, "Nan da 2 weeks in Allah ya kai mu." Ban ji ya ce komai ba, hakan ya sa na rufe fuskata da hannayena. Ina tunani. Ji na yi shiru. Jin na yi shiru ya ce, "Ko za ki ci wani abu ne?" Na ce na ƙoshi. Ba tare da na ɗago na kalle shi ba. Jin muryar shi ne ya ja tsaki yana faɗin, "Za ki wahala ko idan kin ce har da abinci ba za ki kula da shi ba a gidan nan. Dan ina auren ki ba shi zai sa in miki magana ki ƙi bin umarnina ba. Dan ba za ki maida ni ɗan yaro ba. So kike sai ciwo ya kai ki kwance ki ba mutane wahala ko me da rashin cin abincin nan da ba ki yi?" Shiru na ina sauraron shi ba tare da na yarda na yi magana ba. Dan yadda na ga yana magana a hasale, na san komai zai iya faruwa a lokacin. Ni dai a raina Allah Allah nake yi ya bar gidan zuwa wurin matar shi don ba na son ya ce zai ƙara kwana a gidan nan. Sai dai ban ga alamar hakan a gare shi ba. Lokacin sallah na yi zai miƙe ya je ya yi, duk da ba faɗa min yake yi ba, ni ce kawai ke lura da hakan tunda ba kiran sallah ake yi ba a nan. Da yamma kwatsam sai ga shi ya fito a cikin shirin shi, ina tsaye ina ɗan goge-goge a falon. Ya kalle ni ya ce, "Ki shirya za mu gidan can mu kwana 2 tare da su don suna gari. Mun yi magana da Mary ɗazun ta ce ki zo nan ko za ki saki jikinki."
Ɗago kai ne da sauri na ɗan kalle shi a cikin mamaki. Kafin in ce, "Yaya, nan ma ya yi min, ba na son zuwa gidan nan don nan ya fi min can." Shiru ya yi na ɗan lokaci yana kallo na kamar yana nazari na kafin ya ce cikin nutsuwa, "Da nan da can duka gida ne kin sani. Akwai abin da nake son zuwan naki can ki yi min. Don Mary da ‘yata." Cikin nutsuwa yake min magana don na fahimce shi a lokacin. Hawaye na soma fitarwa daga idona ba tare da na kalle shi ba. Yana tsaye shiru yana kallo na. Ni ko na san muddin na je can zan matuƙar takura ne kawai. Don a gaban Mary ba wani abin da zai iya min. Ya marairaice murya a karon farko ga zamanmu yana min magana a tausashe ya ce, "Ki yi haƙuri ki shirya mu tafi. Na san zuwa can kina takura, sai dan zan so ki yi min hakan don ni da ‘yata. Za mu ji daɗin kasancewarki tare da mu a daidai wannan lokacin. Yin hakan gare mu kamar kin mutunta mu ne ai." Haka na daure ba don na so ba na shiga na shirya duk wani abun tafiyar nawa zai buƙata a can. Na fito na same shi tsaye yana jiran fitowata. Ba mu tsaya jiran komai ba ya rufe komai na gidan banda freezer da ke aiki muka tafi. Tafiya mai nisa muka yi, sai dai shi waya yake da abokin shi Nasir da na fahimci daga Najeriya ya kira shi suke magana kan filayen da aka sai mai. Na ji yana faɗin har an ɗora gini kamar yadda ya umarta. Har mun kusan kaiwa wayar yake yi sai can suka katse. Ina mamaki a raina kamar ba kuɗi suke ɓatawa ba lokacin. Dan da Nasir ɗin ya kira shi ya ce ya kashe zai kira shi shi. Mun isa gidan lokacin duhu ya yi, inda ya shiga gate ya samu wuri ya fakin. Mun fito ya shige gaba ina bin shi a baya zuwa cikin gidan. Mary na zaune a falo tana waya, daga ita sai wani ɗan rigarta iya cinya. Sosai ya tsaya mata. Tana ganin shi kafin in shigo gidan ta kalle shi tare da faɗin, "Where is she? Ba na ce ka zo nan da ita ba?" Bai yi magana ba ya wuce ta zuwa wurin da ke wurin ‘yarshi da take kwance a ƙasa tana wasa. Ya ɗaga ta, ta juyo gare shi tana dariya. Ni ko sai da na tsaya na yi addu'ar neman tsari da kariya ga duk wani sharri da wani abin ƙi. Na shiga gidan da sallama a bakina duk da na san yana da wuya a amsa min a gidan. Tana ganina ta shigo. Tana ganina na shigo ta katse maganar da take mai ta ce tana min wani irin kallon mamaki. Ganin sauyawa a tare da ni sosai don na ƙara mata girma na cika sosai a idonta. Wanda ni kaina na san na canza a lokacin. Don ban nemi komai na rasa ba banda kewar 'yan uwana da gida da nake kwana da shi. Nake tashi da shi a raina kawai. Bata san lokacin da ta ce mamaki wai ke ce kika koma haka Fatima? Ko dai gizo idona ke yi min? Ɗan murmushi na saki a fuskata ina gaida ita. Zan iya gane tana cikin wani yanayi na ɓacin rai ko tashin hankali a lokacin. Don yanayinta da ya nuna hakan. Ɗan murmushin dole ta ƙaƙaro tana min ta ce, "Kin girma kin yi kyau sosai har kin so ki fi mijina fa." Zama ya a daidai lokacin yana nuna min kujera in zauna, na kai zaune nan ma'aikatan gidan ke fitowa ɗaya bayan ɗaya suna mai sannu da zuwa suna gaida ni kuma da zuwa. Sun ɗan juya harshe suna maganar da ba jin su nake iya yi ba a lokacin. Don akwai ɗan tazara daga inda nake zaune. Kaɗan-kaɗan Mary take satar kallo na ina nuna ban san tana yi ba. Don ba zan manta canza min ɗin da ta yi ba a zuwa na na ƙarshe gidan ba. Don haka ne ni ma ban yarda na saki jiki da ita ba. Don na mayar da hankalina ga wayata sai shi ne ya ɗago daga taɓargazar da suke yi a gabana ya ce, "A kawo miki abinci ne Zara?" Wanka nake son yi, na ba shi amsa. Ya ce, "Za ki iya shiga ɗakinki ai yana nan a gyare. Ba kowa a ciki." Miƙewa na zuwa ɗakin ban ko juyo ba har na shige. Daidai na samu yanzu an canza komai na ɗakin gabaki ɗaya. Haka ma komai na gidan an canza zuwa sabbi. Wani kalar kuma. Na shiga na gyara jikina na fito, ina zaune na gama saka kayan jikina. Na ji an turo min ƙofar ɗakin an shigo. Ɗago kai na yi ina kallon mai shigowa lokacin da Mary muka yi arba. Tana tsaye a ƙofar ɗakin har lokacin wannan shegiyar rigar dai ne a jikinta a sanye. Kawar da kaina ne daga kallonta ina rufe man da na gama shafawa lokacin. Ta ce tana iya shigowa ɗakin? Na ce za ki iya, ƙofa a buɗe yake. Har lokacin kallon mamakin sauyawa take min lokaci guda. Ta ƙarasa shigowa ta samu wuri ta zauna a bakin gadon, na juyo ina fuskantar ta kafin ta ce da ni. Sai da ta ɗan ƙura min ido na wani lokaci, ni ma kallon ta na ido cikin ido kamar yadda take kallon nawa ba tare da yau na ji wani shayinta ba ko kaɗan a tare da ni. Ƙarfin addu'ar Musulunci kenan da Hausawa ke faɗin addu'a makamin mumini na gwada a gare ta.
Fatima, na zo wurinki ne da magana don na san za ki fahimce ni fiye da maigidana. Ta faɗi tana kallo na ido cikin ido. Nan na ce, Allah ya sa abin da zai yi ne kika zo da shi. Ta ƙara kallo na karo na barkatai ta ce, ko za ki tuna wancan karon kin tafi ba tare da samun mu a gidan nan ba? Ba tare da sanin mu a gidan nan ba? Kan wani dalili da nake zaton ko kin san shi ko baki san shi ko baki san da zancen ba, wanda ba wani abu ba ne sai zancen ‘yata guda ɗaya tilo da nake da ita. Kallon ta nake a cikin mamaki don ban san me take son faɗa min ba lokacin. Sai zuba take. Na san da biyu kika zo ƙasar nan. Kada ki ɗauka ban san me ya kawo ki ƙasar nan ba, Fatima. Da sauri na ɗago ina kallon ta cikin mamakin jin ta san zancen aurenmu da yaya ashe. Dama nunawa take nunawa ne ba ta yi ba. Na yi ƙasa da kaina cikin jin kunya jin ta san mijinta na aure na ba ta nuna min komai ba. Sai da na ji ta ce, don kawai ku ɗauke wa ‘yata hankali ga addininmu aka turo ki ƙasar nan ki zauna da mu. Sai dai ba ku san cewa mu ɗin daga ni har ita ba a London muke zaune ba? Don haka na zo da murya mai kaushi don ba ki warning kan ‘yata. Wancan karon kin faɗa mata abin da bata taɓa sani ba, zancen ku ‘yan uwanta ne kuma tana da granny da aunty da sauransu a Najeriya. Wanda da ƙyar na samu ta bar zancen nan a ranta, don haka nake son in yi warning ɗinki. Wannan zuwan kada ki fara ki shiga harkar ‘yata har ki faɗa mata wani zance game da ku can. Ajiyar zuciya na sauke da gama addu'ar bakina, na kalle ta jin inda ta dosa. Na dakatar da zancenta da faɗin. Na ce, wait Mary, zancen faɗin wai ‘ya taki ce ko wani abu duk bai taso ba. Don za ki iya faɗin haka a yanzun. Sai dai na san nan gaba faɗin hakan zai miki ciwo. Don kowane ɗan adam yana da daraja. Kowane ɗan adam yana daraja dangin shi ne a duniya. Yana ba su girma da sanin ƙimarsu. Kada ki zalunci ‘yarki don wani manufa naki, Mary. Ban ce ko anty ba wannan karon. Kallona take da mamaki, na ce, yes, idan Amina ba ta neme mu ba a yanzu, nan gaba za ta iya neman mu, dole ne wannan sai ya faru. A yanzun zan yi kamar yadda kike so, Mary, don ni ba wannan ne ya kawo ni gidan nan ba. Na zo nan bisa tursasawar ɗan uwana ne kawai. ‘Yarki ce Amina, sai dai ki sani nan gaba ba da ‘yarki kawai yaya zai yi alfahari ba. Don zai iya haihuwar wasu da wata macen. ‘Yan uwa da dangi kaf su so su. A bar taki a gefe yadda kike so. Shin idan an yi wa ‘yarki hakan za ki ji daɗi a rayuwarki kuwa? Na ji, daga yau na daina kula ki har ‘yarki. Sai dai ki sani gida dai ne gidan ɗan uwana ne, ina da right ɗin shigowa kamar yadda ke ma ‘yan uwanki suke zuwa duk lokacin da suka ga dama. Maimakon in ga ɓacin rai ga Mary ɗin da ke min wani irin kallon mamakin yadda na tsaya ina faɗa mata magana haka, sai na ga murmushi a kan fuskarta. Ta ce, kin yi ƙoƙari wurin faɗa min wannan magana. Sai dai zan so ku san cewa da ni da ‘yata yanzu ke da iko da komai a gidan nan na Umar. Don ni ce matar gidan Queen kuma ɗiyarmu ce. Kowa a ƙasar nan ya san da hakan, so ban ga wani dalili da Umar da ku ‘yan uwan shi kuke ƙoƙarin saka mu gaba haka nan ba. Ɗan murmushin ƙarfin hali na saki don maganar ta ya razana ni sosai jin abin da ta ce da ni yanzu. Sai dai ban nuna mata razana ba ko kaɗan a lokacin. Komai za ki iya faɗa a nan, Mary, sai dai kada ki manta kin auri Hausa man wanda ke da addini daban da al'adu daban da naki. Ki rubuta ki ajiye, komai zai iya faruwa daga baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.